Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 27. Yana take buga ƙofar ya sa shi fara jin haushin abin da take a ganinsa kawai tana son raina masa hankali ne. Banza ya mata ya ci gaba da uzurin gabansa, ita kuwa har lokacin ta ƙi daina dukan ƙofar. Sai da ya gama abun da ya kai shi kafin ya buɗe ƙofar, yana buɗewa kuwa tana riƙe shi, idanunta duk a rufe, jikinta banda tsuma babu abin da yake. Duk masifar da yake jin zai mata, yanda ya ji jikinta yana sai ya fasa riƙe ta shi ma, duk da a lokacin daga shi sai tawul da ke ɗaure a jikinsa. A hankali yake shafa bayanta, mamakinsa ɗaya a lokacin da aka yanda aka yi take da irin wannan tsoron, sam duk bai yi tunanin abun ya kai haka ba. Da ƙyar ya iya zare ta a jikinsa ya maida ta saman bed, sannan ya yi shirin kwanciya kamar kowane lokaci. Can daga gefe ya kwanta ya juya mata baya. Bayan ya gama addu'o'insa ya kashe hasken ɗakin. Duhun da ya mamaye ɗakin ya sake haddasa mata shiga sabon tashin hankali. Ganin abun na neman yi mata yawa yasa ta fara jan jiki a hankali har ta kai ga inda yake. Sai da ta ji ta mannu da shi sannan ta haƙura ta kwanta tana sakin sanyayyiyar ajiyar zuciya mai cike da samun nutsuwa. A daidai lokacin kuwa ɓangaren Oga Akmal, jinsa yake tamkar ta tsoma shi a ruwan sanyi, don yadda ta haddasa masa shiga yanayin da bai shirya karɓansa a lokacin ba ya sa shi dole sai da ya miƙe ya zauna. Ita ma tashi tayi tana raba ido kamar bare iya magana ba, kuma ta tsinto shi yana faɗin, "Wai ke wani irin fitina ne kike son haddasa? Na rabu ke ki kwana nan ba, ban hana ki ba, amma duk kin takura ni. Allah ko dai ki matsa ko kuma ki sauka ƙasa." Yanda yayi furucin sai ka rantse da Allah har cikin zuciyarsa abun da ke cikinta kenan. Shashsheƙar kukanta ne ya sa shi saurin kunna hasken. Nan kusa da shi ya ganta ta haɗa kai da gwiwa, a zuciyarsa ya furta, "To fa, yau kan na gamu da gamona." Amma a fili sai ya sake haɗa fuska yana faɗin, "Ke kuma me aka miki kike kuka? Ba kai ne ba kake cewa sai dai na sauka ƙasa?" "A'a malama, ni dai ba haka nace ba, cewa ne ko ki matsa ko dai kuma zan sa ki sauka min akan gado." "Eh to ai dai ka ce zan saukan, to wai ke meye matsalar ki ne? Ina cewa tsoro kike ji ko?" Kai ta ɗaga masa. "Tunda kina jin tsoro ai bai hana ki kwana nan ba. To yanzu tunda kina jin tsoro ai ban hana ki kwana nan ba, to yanzu ba gashi nan kana niyyar korata." Kasake yana kallon ta bil haƙƙi kuma ita a lokacin kukan gaske take. Shikenan to ya isa haka, ni ban ce ma dole sai kin matsa ba, amma wallahi duk abin da ya same ki kar ma ki kuka da kowa, ki da kanki. Yana faɗin haka ya juya yayi kwanciyarsa. "Eh na ji ɗin, ai dai babu ma abin da zai faru insha Allah." Yana jin ta sarai kawai sai yayi kwafa bai sake cewa komai ba. Ta bayansa ta kwanta bayan ta sake manne masa, irin yanayin farko haka yanzu ma ya soma ji, yanda yake jin iska na shiga ƙofofin jikinsa haɗe da wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Ya sa shi saurin juya yanda numfashinsa ya soma canza salon fita. Ya sa ta ji kamar da wani abu da ke shirin faruwa. Cikin muryarta kamar na mai raɗa ta furta, "Yaya, me yake damun ka ne?" "Ki yi shiru kawai." Muryarsa banda rawa babu abin da take a lokacin. Kasa gane abin da yake nufi tayi cikin ƙanƙanin lokaci ta ji ya ƙanƙame ta a jikinsa sai karkarwa yake. "Yaya, wai baka da lafiya ne? Nace miki ki yi shiru fa." "To na yi yaya." "To ni fa yaya amma tambayan ka kawai ne. Kake ta ce min na yi shiru bayan baka faɗa min abun da ya faru ba. Kuma kake son faru ba. Kuma kake son na yi shiru." Kafin ta kai ƙarshe tunin ta ji ya toshe mata baki yanda yake aika mata saƙonni. Kai sai ka yi tunanin wani mahaukacin zaki ne da ke cikin matuƙar buƙatar abinci. Kusan haka ko ita kanta Unaiza a lokacin da hakan ke faruwa kasa ko da ƙoƙarin motsi ta yi da saƙonninsa ke isowa gare ta yasa dole take jarumtar karɓa, amma fa daga dukkan alamu sun so su fi ƙarfinta, sun yi nisa sosai cikin duniyar da ba sa ji bare gani. Ta yi saurin ture shi ta koma gefe tana maida numfashi. Cikin mawuyancin hali ya kallo inda take hango ta kawai yake a idanunsa. "Menene kuma? Ni dai dan Allah ka yi haƙuri, Allah tsoro nake ji." "Tsoron mene?" Kasa magana ta har sai da ya sake maimaita tambayarsa, nan ma babu komai ta ce masa. Tunanin sa ɗaya a lokacin ya tabbatar muddin aka ce ta ƙi amincewa to fa komai zai iya faruwa. Yanda ta masa a ɗazun duk da bai kai yanzu faɗawa tarkon ba, idan har ta juya baya yanzu ya tabbatar shi ne na uku da har ya yi ƙoƙarin ƙyale ta har zuwa lokacin da za ta yi hankali, amma ina sai ya ji bare iya ɗaukar haƙurin ba.
Idea ne ya faɗo masa a take kuwa ya furta, shi tunda kina jin tsoro tashi ki je. Ido ta shiga rabawa zuciyarta cike da fargaba idan ta fita a nan anya kuwa za ta iya runtsa. Da ke nake magana kin min shiru. Da Allah ka yi haƙuri, Allah kuwa ina jin tsoro. Sai fa kin fita a nan malama, babu wani magiyanki da zan ji ni, ki fita can ke kika san tsoron da kike. Kuka take shirin masa yayi saurin dakatar da ita, kar ki wani min kuka, na dake ki ne ko na zage ki da zaki min kuka? A'a, amma ai kora ta kake. To idan ban kore ki ba me kike so na miki? Na tsaya kallon ki ne fa saboda na ga saboda ni gani damo sarkin haƙuri ko? Tsaf ta fahimci inda ya dosa da kalmar na tsaya kallon ki ne kenan ko saboda ni damo sarkin haƙuri. Tsaf ta fahimci inda ya dosa da kalmarsa da ta damo sarkin haƙuri. A to amma dai ai ba mu yi da kai zaka min komai ba ai. To ni kuma na miki alƙawarin idan kin kwanta kusa da ni ne ba zan miki komai ba. Kasa bashi amsa ta kawai sai ta tsinci kanta da kallon inuwarsa. Ke nake saurare, mun yi wannan agreement ɗin da ke ne? A'a, ba mu yi ba. Okay to good, maza tashi ki fita tunda kina jin tsoro zan cinye ki. Da Allah ka ƙyale ni dai. Allah baran ƙyale ki ba sai kin tafi, amma dama ai ba na kawo ki ba, ke kika kawo kanki, kin ga kuwa tafiya dole. Shikenan to na je. Wani uban faɗuwa gaban sa yayi lokacin da tace shikenan. Cikin kiɗimewa ya furta, shikenan kin ji me? Babu komai. Tsaki ya ja mai sauti. Ke tashi ki tafi son rainin wayo. A cewa fa ne na amince. Kwafa ya sake yi kafin ya sake hannu ya janyo ta jikinsa, duk da yanda ya fahimci a tsorace take kamar yadda ta faɗa, bai tunanin bata wani dama da zai sa ta sake raina masa hankali ba. Yanda yake birkice haka ita ma sai da ya tabbatar da ya birkita mata lissafi sannan ya ja musu abin rufa suka shige ciki. Ko da ganin haka ya sa na tattara ƙafafuwana na yau. Tab, baki samo mana rahoto ba. Saboda komai na duniya musamman a ɓangaren ma'aurata yana buƙatar sirri, musamman kuma da na san halin mutane 'yan jagaliya. Can gidan babban Labaran kuwa bayan da Akmal suka baro su, kuka sosai babba yake yana ƙara banda tuba da roƙon yafiyar Ubangiji babu abun da yake. Sai dai bayan dawowar Muhammad da ya iske mahaifinsu haka duk sai tausayinsa ya kama su, kasancewar duk cikin 'ya'yan nasa shine mai rangwamen hankali. Nan ya sa uban a gaba cikin tausasa kalamai ya shiga faɗin, tabbas baba duk wani halin kunci kai ne ka jefa kanka a ciki da mu baki ɗaya, duk da kasancewar komai na duniya muƙaddari ne, ita rayuwa a kullum ba komai ne dan baka mallake shi ba zaka sa a ranka sai ka mallaka ta kowace fuska ba. Sau da yawa mukan manta cewa Ubangiji yana jarabar mu ne ta fuskoki da dama, ba don komai ba sai don ya gwada ƙarfin imanin mu. Tabbas wata dukiya ko a hannun mai ita takan zama fitina, bare kuma ga wanda ba tashi ba. Gado haƙƙin mai shi ne shi. Shin yanzu baba idan ka duba ma anya akan kanmu mai cin dukiyar marayu ta haifar mana? Kuka babba ya ci gaba da ita kuwa mahaifiyarsu Muhammad da ke gefe tsawa ta buga masa cikin masifa tana faɗin, kai Muhammad, Muhammad baka da hankali kake faɗa wa mahaifinka irin waɗannan maganganu? Wannan ai salon raini ne, ka sa shi a gaba kana wani faɗa masa ƙalallahu. Girgiza kai yayi cikin takaici kafin ya juya ya kalle ta cikin takaici. Ko ɗaya mama, babu rainin, hasali ma wannan magana da kika gani ina a yanzu ina yi ne ba don komai sai don kasancewar ta haƙƙi a gare ni na tunatar da ku gaskiya. Tabbas duk wani bala'in da yake kan samu bayan wanda ya same mu, idan har zaki duba sai zaki sosai zaki gano ba komai ya jawo mana shi ba illa danne haƙƙin marayu da muka yi. Dukiyar da muke ci ba tamu bace, haka zalika ba komai muke cikawa cikunan mu ba illa wutar jahannama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nisa'i. Dole ne idan har muna son ganin haske a rayuwarmu ta gaba ya zama wajibi a kanmu mu daina mu maida haƙƙi zuwa gurin masu shi. Ita kanta jikinta a lokacin da ya ci gaba da jawabi ya yi sanyi matuƙa, idan kuwa ba haka ba to fa lallai mu shirya ganin abin da ya fi haka a gare mu baki ɗaya. Kayya dai ɗan nan, shin yanzu idan mun ce za mu maida dukiya gurin masu ita me za mu ba su tunda mun saka komai a gaba mun cinye bayan wannan gidan a yanzu babu wani abu da ya yi saura cikin dukiyar da kake magana. Duk da haka ma ba wajibi ne mu ba su shi, kasantuwarta ba haƙƙin mu ba ne in har muna son Allah ya ji kanmu ya gafarta mana. To shikenan, insha Allah za a yi hakan. Allah ya sa mu dace. Da amin amsa babba ko da yake zaune da kayan ciki babu abun da yake face guntun kuka mai tsuma zuciya.
Ba shi ya haƙura ya shiru ba har sai da suka taru akan suna bashi baki. Abin da ba su sani ba a lokacin shine maganar Unaisa ta ƙarshe ce take ba Baffa tsoro, inda take cewa, "Insha Allah Baffa zan sanar mata, kuma dukkanmu mun yafe maka duk abin da ka yi mana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Sai dai Baffa, abu ɗaya ne bani da haƙƙin yafe maka shi, gadon mahaifina da ka danne. Wannan ko na yafe maka bai yafu ba, saboda haka wannan hurumi ne na Ubangiji na, babu abun da zai iya maka zan maka a kansa." Duk cikin wannan maganganun, wannan ne abun da ya fi komai tayar masa da hankali. A duk lokacin da ya tuna sai ya kasa jurewa, haka zai ta faman kukan zuci. Zuwa wani lokaci kuwa sai dai su tsince shi ya kuma ɓarkewa da kuka. Haka al'amura suka ci gaba da wakana a wannan gida a kuma wannan rana. Tun da sanyin safiya na leƙa gidan ma'aurata na ga ko akwai labari da ya kamata na kawo muku. Da zuwa na kuwa nan na tarar da Unaisa kwance jikin Akmal, tana faman shaƙar baccinta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi kansa ogan kana kallonsa ba sai an maka wani dogon jawabi ba za ka fahimci yana cikin yanayin farin ciki da nutsuwa. Yanda yake bacci sai ka rantse idonsa biyu, musamman da idan ba wai a ce mutum ya kula ba ne, zai iya tunanin kawai ya rufe idonsa ne da sunan basaja. Ga yanda fuskarsa take a sake kamar ta mutumin da ke shirin yin dariya. Ya sa kuwa da na kalle shi a karon farko na yi tsammanin idanunsa biyu. Haka na koma gefe na yi musu ƙuri. Sai misalin ƙarfe 10 sannan suka yi juyi a tare. Shi ya fara buɗe idanunsa inda ya sauke su a kanta yana mata murmushi mai sanyi. A hankali ta fara buɗe kumburarrun idanunta wanda da ganin su ba sai an maka jawabi ba yanda aka yi suka zama haka. Tana buɗe su kuwa suna haɗa ido, da sauri ta mayar da su ta kulle tana ɓoye fuskarta cikin jikinsa. Ɗan murmushi ya yi mai sauti cikin tsokana yake faɗin, "Morning madam." Bata iya samun damar kula shi ba don ji take in ta yi masa magana a lokacin zai iya maimaita mata abin da ya gabata. Wanda take gani duk laifinsa ne, saboda sai da ya ce ta yi shiru garin neman ba'asi irin nata ta janyo kanta shiga taskun wahala. Jin yadda ta yi shiru ta ƙi kula shi ya sake sakin ƙayataccen murmushi yana ɗago ta da faɗin, Wai ba kin tashi ba ne kika ƙi yin magana ko na miki wani laifi ne, ko na miki wani laifi ne?" Ɗagowa ta yi ta watsa masa wata uwar harara sannan ta yi kwafa tana mai da kanta ta kwanta. Dariya ya kwashe mata da shi, bisa ga dukkan alamu kuma ya fahimci laifinsa. Ko kafin ya yi magana tuni ya janyo ta jikinsa, muryar da ke nuni da ƙiris take jira ta fashe masa da kuka. "Allah Allah, idan baka daina min dariya ba, Allah sai na faɗa Dad da Ummi. Na san kana min mugunta kuma ba na ce kana min mugunta kuma bayan nan ma har da ka kai min." A no, ki haƙuri to baran sake ba, kin ji ƙanwata. Babu wannan, in dai ni ƙanwarka ce ai da baran taɓa maka magiya ka ƙi sauraro ba. Kamar zai sake tuntsure da dariya kan yadda take magana, amma sai ya dake da tambayar ta, "Yaushe ne kika min magiyan ban saurare ki ba?" Lokacin da kake shiru tai ta kasa faɗa saboda wani kunya da ya taso mata. In faɗa min mana lokacin da nake me ina sauraron ki. Na manta ni ma. Kin manta kuma? Eh, okay, shikenan, tunda kin ce haka sai idan da gaske kike. Riƙowa yana ƙoƙarin zare bargon da ke rufe jikinta da shi. Ai take ta fasa masa ihu tana faɗin, "Wayyo mamata!" Dariya ya sheƙe mata shi yana faɗin, "Matsoraciya kawai. A hakan ne kike manta?" Ita ma tana cikin blanket ɗin take sakin ɗan murmushi, duk da ta san ta ji jiki a hannunsa, amma tana cikin farin cikin kubcewa faɗawa cikin Ubangiji da kaucewa tsinuwar mala'iku wanda zuciyarta ta so ta sa aikata. "Tashi maza ni na gyara ki mu fita." "Ina za ka kai ni yanzu kuma?" Cike da tsokana furta, "Gida za mu je." Ta wallahi ba inda za ni haka, sai dai ka je kai kaɗai. Haka kawai ka sa na je ina tafiya kamar wata ƴar koyo. Wani kallo kake so mama su yi min? "Ƴar albarka mana, wacce ta bi umarnin su ta kuma karɓi zaɓin da suka mata, namijin da ya fi kowane irin namiji alkhairi a gurinta. In kai dai ka je kai kaɗai, amma ba da ni za a yi wannan kayan rashin kunyan ba." Dariya ya sake saki. "Oh, rashin kunya ne ma hakan? To da menene idan ba shi ba? Lallai Mariya nan, wato har yanzu bakin ki bai mutu ba. Ni ne ma na rashin kunya mai ko ke ce?" "Kai ne kai, ai babu ruwana." "Eh fa, shi yasa na ga saboda rashin kunya ta har miji na iya biyowa ɗakin da sunan ina jin tsoro. Kai dan Allah ka daina faɗa kuma dai ai na ga gaskiya na faɗa." "Haka ne fa, gaskiya kika faɗa, ni kuma kin ga tsoron.
Tsoron ki min rana ba. Ihu ta dasa masa, shi kuma ya samu abin yi yana tsokana. Da ƙyar ya tashi ya rabu da ita. Ai daman na san zai yi wuya a ce ba halin ku ɗaya ba kai da ɗan uwanka. Kai ma na san dole ne kana da dalilin tsokana. Dole ne kana da halin tsokana, sai dai ko nasu ya fi naka. Tana shirin tashi ta gan shi ya dawo yana tambayar ta me tace ni, me tace? Ni ba abun da nace. Kina nufin ban ji ki ba ne? Kai take kina so na maimaita miki abun da kika ce? Nan dai nan kai ta ɗaga masa a tunanin da duk bai jin ba. Maimaita mata yana murmushi. Ita ko banda baki da hanci ta sake cikin blanket da ta nannaɗe ta fito har lokacin ba mun ta tab gaskiya wallahi ka cika ji sai ka ce maciji. Bai sake magana ba ya wuce zuwa toilet. Ruwan wanka ya haɗa mata kafin ya fito ya toge daga bakin ƙofar yana kallon ta. Sam bata san da fitowarsa ba sai magana da ta tsinto ai cikin daƙiƙu tuni ta koma ta sake lulluɓe jikinta. Kai ya girgiza don yau kan shi kaɗai ya san me yake ji, haka shi kaɗai ya ga abin da ya gani. Wai yau kan me yake damun ki ne? Wallahi ni ma ban sani ba. Baki sani ba ko? A'a, ba fa haka nake nufi ba. Ok, na yi zaton abin da kike nufi kenan. Kin ga da sai mu nemi sanin yanzu. Shiru tayi bata sa ba shi amsa ba, ganin haka ya sa shi kama bargo yana faɗin tashi to mu je ki wanka. Zai yi amma ya kaɗan fita kaji. Ba inda zani, idan ma za ki miƙe ne to, in kuma kin ƙi yanzu zan. Saurin fitowa ta yi tana faɗin a dan Allah wallahi na ma tashi ka gani. Tana fitowa suka haɗa ido da shi ta tuno baki dariya saki mata cikin jin haushi haɗe da shagwaɓa ta furta Allah wani kai ka daina min dariya. Audan na yi dariya kuma shine zaki ce na daina? Ko an ce miki da ke nake? Eh, ni dai ka daina yi bana so. Idan ba da ni kake ba to da wa kake? Da kai na kake. Allah babu wani dan nan da ni kake. Shikenan to bari na mu je. Shikenan to na bari, tashi mu je. Da ƙyar ta miƙe tana jan ƙafa tunda ta fara tafiya idon sa yake kanta yadda take yi gwanin tausayi, duk taku biyu da za ta yi sai ta ɗan dakata kafin ta ci gaba. Saurin tashi ya ɗaga ta daga nan bai dire ko ina ba sai cikin toilet. Har ya dire ta idonta a rufe yake don har yanzu tana ɗan jin zoge a gurin. Ƙoƙarin cire mata kayan yake ta yi saurin riƙe hannu. Yaya me za ka mini? Wanka mana ai wallahi na yafe, je ka abun kawai zan yi da kaina. Kai ke wallahi kin cika tsoro, ko an gaya miki zai yi miki wani abu ne? A'a, ni dai kawai ka tafi na yafe. Baki isa ba ko tunda makura take ba zan tafi. Wallahi Allah wayyo Allah na, dan Allah ka yi haƙuri, ni dai zan yi da kaina. Fa dungurin ta yayi kafin ya sake mata riga yana faɗin matsoraciya kawai. Kasa tanka masa tayi sai da ta tabbatar ya fita ta rufe ƙofar sannan ta furta tsoro, sai da ta tabbatar ya fita sannan ta furta ai tsoron ma halak ne. Kwafa yayi cikin ɗan ɗaga murya ya furta lallai ma yarinyar nan, wato dan dama shirun da kika yi min ba don Allah ba ne, so kike ki ga na fita, ashe ki bani amsa ko za ki fito ne ki tarar da ni. Yar dariya ta yi mai sauti ba tare da ta yi magana ba har ta gama wankan ta fito. Yana jin lokacin da take ƙoƙarin buɗe ƙofar ya yi saurin tashi ya koma bakin ƙofar daga gefe ya tsaya shaf ta manta yayin da suka yi da shi. Cikin ƙarfin zuciya ta buɗe ta fito, saurin ko ta yi cikin jin tsoro ta saki wani mugun ajiyar zuciya lokacin da ta tabbatar shi ne a jikin bango ya manna ta yana kallon ta. Maimaita abin da kika faɗa ɗazu. Maraicewa ta yi kamar za ta yi kuka. Cikin sanyi ta furta ni fa ban ce komai ba, ƙarya zan miki kenan. Saurin girgiza masa kai ta yi maza to maimaita ko ni na maimaita miki, ni fa na manta me na ce, sai dai ka maimaita min kai. Wani kika zaɓa? Kai ta girgiza masa ba tare da ta kalle shi ba. Sai da ya yi wani mugun murmushi sannan ya sa hannu ya ɗago haɓarta. Idonta ta ɗaga ta kalle shi sai kif kif take da su. Murmushin da ta ga yana yi tana faɗin ya ba ka maimaita ɗin ba fa. Haba saurin me kike ne? Ai zan maimaita miki tunda ke kika nema ai haka. To ba na ji ka yi shiru ba kuma ka tsaida ni. Dariya dai ya koma yi dan ya fahimci sam bata ɗauki karatun nasa ba. Amma bari ya biya mata yanzu. Zuwa anjima wataƙila za ta haddace abin da yake nufi. Hannunsa ɗaya ya sa ya dafe bangon da shi. Ɗayan kuma ya riƙe waist ɗinta yana haɗa ta da jikinsa. Kasake tayi tana kallon ikon Allah. Cikin raɗa ya furta sa hannunki a nan. Nuna mata sawun wuyansa yayi. Yaya me za a yi to idan na sa? Ki yi shiru zan faɗa miki abin da za a yi, kawai dai ki yanda na ce. Hannunta ta ɗaura saman wuyansa kamar yadda ya ce ta yi. Ɗago ki kalle ni. Nan ma bin umarninsa ta yi kamar yadda ya ce, sai Sai da ya mata murmushi mai sanyi kafin ya kusanto da fuskar shi daidai tata da take jin saukar numfashinsa a fuskar ta yasa ta yi saurin kulle idanunta, zuciyarta cike da taraddadin abun da zai biyo baya. Ko kafin ta gama auna abun da zai iya furtawa, tuni ta tsinto shi yana tsotse lips ɗinta. Yanda yake sarrafa su ya sa ta soma jin wani abu na mata yawo a jikinta. Biye masa ta shiga ita ma, kafin wani lokaci tuni har sun manta inda kawunan su suke. Sun ɗauki lokaci haka kafin suka rabu suna mai da numfashi. Bata iya ɗagowa ta kalle shi ba sai silalewa ma da ta yi ƙasa hannunsa ta bar wajen. A bakin miro ta zauna ta fara aikin nata na shafa. Shi kuma daga nan inda ta bar shi ya juya ya shiga toilet yana murmushi.